Assalamu alaikum, sunana Halima Ali, wanda aka fi sani da Lima's Kitchen a shafukan sada zumunta. Ramadan Mubarak. A iftar na yau, za mu dafa Cajun rice wanda aka fi sani da dirty rice tare da smoothie na strawberry. Ku biyo ni don mu yi girkin tare.
Wa'yannan su ne abubuwan da na tanada kafin yin girkin: dafaffiyar farar shinkafa, yankakken albasa guda ɗaya, sai kuma markaɗaɗɗen naman shanu, sannan kuma da koriyar tattasai. Wannan kuma parsley ne, sai kuma gishiri, coriander, paprika, black pepper da thyme. Sannan na tanadi man gyaɗa na da ɗan ruwa kaɗan. Wannan ginger da garlic ne a markaɗe. Da farko na saka man gyaɗa a cikin tukunya, sai na zuba wannan naman nawa, na yi ta gaurayawa, na yi ta gaurayawa har sai da ta koma haka. Sai na kwashe ta gabaki ɗaya, na ajiye ta a gefe. Sai na ɗauko man gyaɗa na sa kaɗan, na sa albasa, na gauraya, na ɗauko wannan ginger and garlic ne na saka, sai spices ɗin nan. To a nan ne na ɗauko shinkafa na na zuba a ciki, sannan na ɗauko wannan naman da muka dafa na zuba shi ma da koriyar tattasai. Na gauraya sosai har sai da ya haɗe jikin shi, sannan na ɗan sa parsley kaɗan, na ɗauko ruwa na sa kaɗan, na rufe sabida ya turara. Daga nan mun gama shinkafan mu, sai kuma smoothie. Muna buƙatar strawberry da ƙanƙara da madara da kuma shuga ɗan kaɗan. Duka na zuba su a blender, na zuba strawberry na, na zuba ƙanƙara na, na zuba shuga, na zuba madara, na markaɗa su gabaki ɗaya har sai da suka yi laushi sosai. Sai na zuba shinkafan a plate, sannan na sa parsley a sama sabida kwalliya, na zuba smoothie na a kofi, sai na sa whipping cream a sama, na sa strawberry sabida kwalliya. Shikenan mun gama. Da fatan kun nishaɗantu da wannan faifai na bidiyon nawa. Na gode.